Rahama Sadau na dab da yin aure. Rikicin su Laila da Sadiya Marshall tsugune bata ƙare ba har yanzu. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a halin yanzu Rahama Sadau na shirin shiga daga ciki, domin kuwa wani dalili da ya sa muka kawo muku wannan bidiyo shine a wannan post ɗin da kuke gani kamar haka, ga dai shafin Twitter na Rahama Sadau inda ta wallafa wani hoton zobe wanda hakan yake nuni da ta yi baiko, ta kusa yin aure. To jim kaɗan bayan wallafa wannan wallafi, sai kuma aka fara yi mata bangajiya da kuma comment ɗin godiya da kuma murna, inda Comrade Abiya Suroni ya ce, "Alhamdulillah, congratulations Rahama Sadau." Sai Onnon ma ya ce, "Wow, finally, congratulations dear, Allah ya sa a yi asa'a, Allah tabbatar da alkhairi, a siya min Infinix Hot 40." Kaji dan son banza. Sai masu zafi suka ce, "All the best, but keep it low, quick and simple." Sai kuma Abdul X ya ce, "Wow, congratulations, make me among the invited guests of honor." Wato ya taya ta murna a an taya masa katin gayyata domin ya shigo shi ma yi bikin ya taya ta murna. Sai Salama ta ce, "Do invite me please, ki gayyace ni da Allah." Sai Arab kuma ya ce, "Indian or Nigerian or American, finally it's time." Wato dan Indiya ne ko Najeriya ko kuma dan America, lokaci yayi. Sai kuma Amma Zainab ta ce, "I am happy for you," wato na miki murna. To wannan su ne dai kaɗan daga cikin comment section inda suka taya Rahama Sadau murna, sannan kuma suka mata fatan alkhairi. To mu muna mata fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa a yi asa'a. To baya daga nan kuma labari na gaba shine rikicin Laila Ali Usman da kuma Sadiya Marshall tsugune bata kare ba har yanzu, domin kuwa abubuwa sun ƙara tsamari. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon za mu kawo muku inda har yanzu dai abubuwa suke ta da hankali, inda yanzu haka an bankaɗo wasu abubuwan da suka tara da mutane hankali, inda dai har yanzu ita Sadiya Marshall bata cire tsammani ba, sannan kuma bata janye kalamanta ba. Ga bidiyon nan sai ku gane idan ku.
In ba a taba ni ba, ba zan yi ba. Wanne kasami ne ba kya kwana da shi? Wanne kasami ne ba ki bi ba dan kuɗi? Sa muka ci duka samarin ki ne. Kar ki bari in buɗe baki in yi magana. Don't let me open my mouth and talk. Kika ƙara buɗe baki kika kira sunana, gara ni masifaffiya ce, alhamdulillah. Ba shegen da zai ce ya biya ni ya kwana da ni. Ko ya bani kyautar mota ya kwana da ni. You think we don't know that you
Tell me your friend, I will tell you who you are. Hajiya Sadiya Marshall ƙawa ce ga Hajiya Laila, wanda sun yi rayuwa a tarihin baya tare, kuma hakan yasa suka san sirrikan juna. Bayan sun san sirrikan juna, a yanzu suka samu matsala, wanda hakan yasa Hajiya Sadiya Marshall ta zaɓi ofishin 'yan sanda bai mata ba, ofis ɗin shari'a bai mata ba, ta zaɓi ofishin TikTok ta kawo kasuwar baza koli.
Yanzu bai kamata a ce na yi reacting ba ma. Ya kamata ko ma yaya ne in tsaya in yi magana da ita, in danna zuciyata. To sai na zama provoked saboda, like I said, mutum dan tara ne bai cika 10 ba. Na zo na yi magana. I should have allowed it. Na yi kwana 2 trying to reach out, nothing, and I got provoked really, really, and na zo na yi abin da na yi. To wannan bai kamata ba, wannan bai dace ba. Bai kamata a ce ko yaya ne ba mun yi losing temper din mu to that extent ba. Ya kamata mu tsaya mu ji kan magana tukunna, mu tsaya ko ma yau how mata how long it take. Wani lokaci ko a kasuwa ne za a iya haɗuwa, za ka iya tambayar mutum, balle koya mutum yake gudun ka. Wani lokacin mutum ya yi avoiding ɗinka, baya son confrontation ne, ko yana jin kunya, ko kuma baya ma son wani abu ya tashi. To kaga baiwar Allah nan ta yi aure ba a daɗe ba, bai kamata a ce irin wannan ya faru ba. Kuma ko yaya ne, ko yau Laila shekarar ta 40, na san na bata ɗan shekaru dai ko da ɗaya ne ko biyu a gaba. To bai kamata ba. To Ubangiji Allah ya baku haƙuri, da Allah da Annabi ku yi haƙuri. To my family, na da Allah ku yi haƙuri. Ita ma na bata haƙuri and her family. Da Allah kowa da kowa ya haƙuri. Mutane out there, dan Allah da Annabi ku yi haƙuri, a bar zage-zagen nan, ya isa. Tun jiya nake roƙon ku da shekaran jiya, dan Allah don't insult anybody on my behalf.
Don't insult anybody on my behalf. And I pray, I believe, I also, I'm begging you that please don't insult me on her behalf, because I don't want to believe again that an ce za ta sa wani ya zage ni. Ban yadda ba. Her friends that are reaching out to me, please and please stop. Her friends that are insulting me and those that are saying da Allah eh sun ji daɗi, to ni ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba, ba tarbiyyan gidanmu ba ne.
Ya ce shi ba zai haƙuri ba, and I agree with him. Sai mun je court, sai ta ba mu duk wani evidence da ta faɗa, sai mu gani. In har babu, sai ta biya mu. Kin ga an wuce gurin. Gobe wata ba za ta taso ta faɗi irin maganan nan. Wallahi sun man kin san yadda yanzu tun da safe na ƙwace wayan, sai yanzu na kwanta ne bacci, ko na tashiwa na ga mutumin na ya je Twitter yana ta reply mutane. Wai baki ga me yake faruwa ba? Na ce, "What is it?" And then they just showed me. Ni da shi muka shigo kenan kawai, sai muka zo na haka a office muna kallo, ko muka fara dariya. Tun ba inda ta ce wai Sani Dubai ya jefar da ni a Dubai, ya sake ni ya jefar da ni a Dubai. We just started laughing and then the thing just became bigger when manyan mutane, kin sa binki da yan politics da kuma ni yanda mutane, everybody. Wallahi, if you see the messages that people, the calls, Allah, muka a take ko 5 minutes ba mai ba ya tafi. Muka shiga, muka je muka haɗu da Bichi. Bichi said, "I wanna, this is terrible, they have to look for her." Aka nemo ta, aka kawo ta, aka ajiye ta. Ta zama abin tausayi. Wai ai ita tun da ta yi bidiyon ma, she has been trying to reach me to apologize. Na ce ke kika ni ko haɗuwa da ita ban yi ba. Ranar muka taho Saudi ba ma haɗu da ita ba. Ba jiya ne ta roƙon shi, na ce dan Allah su sake ta, a sake ta ta tafi, su bi, let's follow court wise, a bata an yi serving nata letter. She has to retract everything she said the same way she said it on social media. And equally, we're going to wannan for damage. Dole ta biya mu damage for my businesses that she said ina saka magani a abinci din mutane su ci, furniture baya less than 2 years. Duk ta faɗi na. So she has tarnished the image of my businesses. And equally, the worst part is she accused me of adultery online. Now, no matter what I do, someone somewhere will never hear that she said ƙarya take, and somebody will never believe that da gaske she will say ƙarya take. Wani zai ce kawai mun je mun using power mun making nata za ta faɗi abin da za ta faɗa. So she has to pay for damages. She said she's extremely wealthy, so a billion will not do anything to her. We've served her that letter today. Ana cire ta daga ƙanin babanta ya zo ya karɓe ta, and he said yana ta neman Yusuf, Yusuf ya ƙi ansa wayan shi, ya ƙi ansa wayan kowa. Ya ce shi ba zai haƙuri ba, and I agree with him. Sai mun je court, sai ta ba mu duk wani evidence da ta faɗa, sai mu gani. In har babu, sai ta biya mu. Kin ga an wuce gurin. Gobe wata ba za ta taso ta faɗi irin maganan nan. Wallahi tun man kin san yadda yanzu tun da safe na ƙwace wayan, sai yanzu na kwanta ne bacci, ko na tashiwa na ga mutumin na ya je Twitter yana ta reply mutane. Na ce dan Allah dan Annabi ka rabu da ni, ka rabu da ka daina ansa mutane. He wants to faint every single, you have no idea the calls that muka receiving from family. It's so embarrassing. From family, gidan kishiyoyi and the rest. It's just, I have never felt humiliated in my life like this time around. But you know me, I always find a way to just have courage and say, you know what, Allah ne yake jarraba ka da kuma mini, and that's just it. But the closest people that know me know that that's a lie. Wanda ba san ka ba kuma, and to me, it doesn't matter what they really think about you. Allah knows. Allah knows. That's just it. Thank God that somebody knows. Ni ban ma san ma me zan ce ma yarinyar can ba, saboda ni rabona da ita wallahi tun 2017. Da ni da ita dai muka haɗu su ɗaya a Saudiya. Ta ce yaranta suna so na or something, they wanted to see me or whatever. I can't even remember. 2017 na zo Umra, ta zo ta same ni, muka gaisa da yara, na ba su kyautan kuɗi. That was all. The last time she chatted me up was 2019. I still have her chat. Lokacin wani abin jaruma da ya tashi ne or something, ta aika min da Allah ki haƙuri kar ki magana wa na ce ba komai. That's it. Shi kuma Abdulrashid, wallahi tallahi, daga ranar da na je prison har wa rana ta yau ban sake daga wayan shi. In fact, bai sake kira na ma daga ranar, 'cause I actually told him there and then babu wani soyayya da ya shiga tsakanin mu. Shi dai from the first day da ya gani, tun kamun ma na je na gan shi, he has always said he wanted to marry me to people. Yayi wani, akwai wani dan Yobe da ya committed murder aka kawo shi. So he knows that we have like a relation. His sister was my childhood friend. That's all. Yayi a bashi number na aka ki. Ko da ya fara abin Na kitchen din nan, sai da suka yi wajen one year tukunna ma na realizing who the person was. That was it. He called me once. We spoke for 40 minutes on the phone. He told me everything that he wanted to marry me in ya fito, why he said all sort of things, but that's it. There was no relationship whatsoever between ni da shi da ya taɓa gindayawa. Din ni I'm a very straightforward person. Even at that time I told him I was in a relationship with someone and there was no way I would leave a bird at hand and then wait for someone that was in prison, even though I never showed him that way ko yayi wani abun da yake prison or something. I really didn't care. He was a customer. I treated him as one. I have never even been involved in building his menu. His sister and I believe his daughter su suke communicating the management. Sai a ce a canza mishi menu, a yi kaza. Once in a while he sends me direct messages from